Jam'iyyar ADC a jihar Gombe ta yi gudanar da wani taro na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a jihar Gombe, taron da ya gudana a masaukin baƙi na Madugu da ke fadar jihar Gombe. Tunin dai irin jigajigan 'yan siyasa da aka hango a wajen taron haɗakar jam'iyyun ADC, wanda al'ummomi musamman ma 'yan siyasa ke ganin cewa wannan taro shine ɗan ba da aka fara ɗigawa, wanda wasu ke ganin cewa ya fara tarwa jam'iyya mai ci hankali a jihar, musamman ma ganin irin jigajigan 'yan siyasa da aka hango tsohon mataimakin gwamnan jihar Gombe Mr. John Lazarus Yoriyo da tsohon sanata kuma tsohon minista Barista Abdullahi Idris da sauran jigajigan 'yan siyasa na jihar Gombe.
Ina kira daga ƙausar murya ga duk wanda yake kishin jam'iyyar ADC, yake son ci gaban jam'iyyar ADC a nan jihar Gombe, to ya zo ya bi Alhaji Awal Gambo. Ba za mu amince ba, uwar jam'iyya ba za ta amince ba a nemi a raba mana tafiya ko a raba mana hankali.
Kira da babban muryar ma'aikata, ku ji tausayin kanku, ku ji tausayin talaka, ku yi abin da ya dace. Jami'an tsaro, muna tausaya muku, mun san halin da kuke ciki. Kar ku yarda shugabanni su more ku, su hana ku shiri mai kyau wanda ake muku a ƙasar nan.
Wani matashi da ya fito daga jam'iyyar ADC a jihar Gombe kuma ɗaya daga cikin jigajigan matasan jam'iyyar APC a baya ya bayyana cewa rashin kyakkyawar riko daga jam'iyya mai mulki a jihar ce ta sanya su barin wannan jam'iyyar.
Mun san irin ƙalubale da muke ciki, mun san irin halin da muke ciki, mun san irin nadama da muke ciki, mun san irin abubuwa da ake ta jefa mu ciki. Wanda in banda Allah ya sa matasan jihar Gombe mutane ne wayanda aka haife su da tarbiyya, da labari ba irin ne da yake tafiya yanzu ba.
Tunin dai aka fara nuna sha'awan zawarcin kujeran gwamna a jihar Gombe, wanda wasu ke ganin cewa akwai ɗanyen aiki a nan gaba, musamman ma ga jam'iyya mai mulki.